Bari in baku wani kisa takaitacce. Wani bawan Allah cikin attajirai masu dukiya a Najeriya, babban mutum. Sai Allah ya bashi ‘ya'yansa mafi yawa mata, yana da ‘ya'ya mata kusan guda bakwai. Bai taɓa aurar da ko ɗaya ba, kuma duk ya ɗauki ɗawainiyarsu, sun yi karatu, sun yi digiri, wasu ma sun zamanto likitoci, amma ba wanda ya zo ya ce ko ci kanki don neman aure. Kowa na tsoron su, gidan manyan mutane ne, gidan masu kuɗi ne, gidan kaza. Shi yasa wurin neman aure ka yi ƙoƙari ka nemo gidan kirki, ka nemo mata ta ƙwarai don ka sama wa 'ya'yanka uwa nagari. Wani mai gida ya tara 'ya'yansa ya ce, zan muku gori, inda na ga dama da sai in auro 'yar tasha
Inna lillahi.
Lalacacciya in haife ku dole, kuma ku koma ga kunan ga kamanku, amma sai na yi muku kara, na je na auro 'yar manyan mutane mai daraja, gidan kirki, na girmama ku. Uwarku ba a layi haka na ɗauke ta ba, ni ma na cancanci ku girmama ni, bayan ba dama Allah ya ce ku girmama ni. To wannan bawan Allah, abinda nake so ku gane shine da nace mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida yayi kyau, amma su a wurin su gida ya mai
Ya ɓaci.
Ba kowace mace take son a mata kishiya ba.
Alright.
Kuma sannan zamanin da Allah ya kawo mu, mafi yawan al'umma in ka tashi zaka wuce bakin Wuse Market ko ka shiga kasuwan Wuse, za ka ga mafi yawan customers da suke shiga da fita maza ne ko mata?
Mata.
Mata ne. Duk inda ka shiga in kaga za a yi tallan kaza, mata ne, ko ina mata ne. To wannan bawan Allah, dukkaninmu yanzu ku duba ku ga mafi yawan gidajenmu da wurare, za ka ga 'ya'ya mata su suka fi yawa.
Sosai.
Amma kuma har yanzu in an aure ta ba ta son a ƙara mata, ita kaɗai take so ta zauna. Ƙarshen zamani kuma haka. Mun yi tafiya, mun je wani wa'azi a cikin ƙasashe na Turai, ko dai muna Holland ko muna Hamburg, ban iya tunawa, da sakatare janar ya yi wa'azi irin wannan akan yawan mata su suka fi yawa.
Allahu Akbar.
Ya ce yanzu bari a yi census, mata suna tare, kowace mace da ta zo nan wurin wa'azi da ɗan da ke hannunta, a ƙirga a ga ‘ya'ya maza ne suka fi yawa ko ‘ya'ya mata. Da aka yi census ɗin ‘ya'ya da aka zo da su wurin wa'azin, sai aka samu ‘ya'ya mata sun ninka maza.
Allahu Akbar.
Hamburg ne ko? Hamburg na ƙasar Germany. Saboda haka haka abin yake. To wannan bawan Allah gashi babban mutum, ga 'ya'yansa bai aurar ba, ya rasa yadda zai, sai ya ɗibe su zuwa umra. A je a yi ɗawafi a roƙi Allah domin ko za a samu mazaje su fito su aure su. An yi ɗawafi, an yi komai, sai ya samu wani ɗalibi cikin ɗalibanmu da ke karatu a Jami'atul Islamiyya da ke Madina, ya zo umra a Makka. Sai ce, da Allah malam wane, ina so ka kai ni cikin malaman nan na harami, ina so a yi min addu'a ga ‘ya'yana sun kasa aure. Aka kai shi wurin wani malami, ci ga bukatarsa, mun yi dawafi, mun sha ruwan Zamzam, mun yi kaza, mun yi kaza, amma ‘ya'yan nan nake roƙo malam ya min addu'a. Aka yi mishi tarjama. Sai malami ya ce, to Allah ya ba su miji na ƙwarai, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Sai ce, to kai matanka nawa? Sai ya shiru, ya ce ɗaya ce. Ya ce, to ka yi ƙoƙari maka ƙara, ko Allah zai sa dalilin ƙara wannan kai ma Allah ya kawo maka wasu su zo su aure ‘ya'yanka.
Allahu Akbar.
Sai ya ce, haka ko ce? To ka gaya wa malam, yau shekara na kusan 30 da wannan mata, yaya zan iya ƙara mata kishiya? Amma dai to zan gwada. Ya ce a mishi addu'a. Aka yi addu'a, aka tashi.
Na'am.
Bayan ya dawo gida, ya ɓoye magana, bai gaya wa matarsa a can ba. Sai ya zo ya ce, to ko dai in gwada in jarraba wannan magana da malamin nan ya faɗi ne, in ƙaro wata matan, ko Allah zai sa ni ma ‘ya'yana a aure su.
Na'am.
Sai ce, to bari in gaya wa uwar gida. Sai ya taso zai gaya mata akan hanya, ce, wu wane ni? So biyar yana zuwa, sai ya zauna da ita, hajiya ina so mu yi magana yau. To Alhaji, a zauna. To kin san sai a gama magana gaba ɗaya har ƙarshe ya kasa faɗa.
Daga ƙarshe sai ya daure ya karanta li'ilafi da ayatul kursiyu da salatin annabi. Ka san wasu matan, akwai matar ka ce a gida, amma za ka shiga gida, kafin ka shiga sai ka yi addu'a. Ƙarshe sai ya shahada, ya ce, "Hajiya, bari in gaya miki gaske, kin ga limamin nan da muka je muka tambaya cewa yayi in ina son a aure ƴaƴan nan, kin ga auren ƴaƴan nan ya dame mu." To ya ce, "To abin da za a yi, ni ma in ƙara wata mata." Ta ce, "Ka ƙara me?" Ce mata. Ce, "To je ka ƙara mana." Kamar dai wurin wasa haka. Kina nufin sai abin kuma ya shiga ransa, ya ji wato hajiya tana ganin ba zan iya ƙarawa ba. Sai ya tafi. Yana zuwa sai fara neman auren. Ana neman auren sai ya tabbata, sai saura kwana ɗaya ko biyu a ɗaura aure, ce, "Hajiya, na samu fa mata, za a ɗaura aure gobe, za a ɗaura aure." Alhaji, da gaske yake? Ce, "Wallahi da gaske nake." Hankali ya tashi. Kafin hankalin ta ya shiga wani wuri, an ɗaura aure washe gari. An zo bukin auren da jama'ar da suka kawo amarya. A dalilin wannan auren aka samu mutane biyu suka ga 'ya'yansa suna so kuma suka aure. Abokin auren da ya ƙara, Allah ya kawo waɗansu cikin wannan bikin, aka samu 'yan mata biyu cikin bakwai. An samu cigaba ko ba samu ba? Ana auren, hajiya ta zo ce, "A wurin nan ya zama alheri Alhaji, ya zama alheri." Ta ce, "To gaskiyar magana, tun da ka ƙara, ka sake ƙarawa mana." Ya ce, "In ƙara?" Ta ce, "Yi ƙwarai kuwa, a ƙara kawai. Dama jifa in ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. Yanzu tun da dai an riga an yi breaking record, an mata kishiya, to kawai wannan amaryan karta marjima, ita ma a ƙara." Ilai kuwa in ji mata. Shekara mai zuwa ya sake ƙarowa. Yana ƙarowa, Allah ya sake kawo waɗansu suka sake zuwa suka auri ko dai ɗaya ko kuma biyu, na manta.
Allahu akbar.
An je na nawa kenan? Na uku. Yanzu ya samu mata uku, an ɗibi 'ya'yan kuma kusan guda huɗu. Sai hajiya ta ce, "Alhaji, ka cike kawai a zauna lafiya." Kamar wasa, wannan bawan Allah yana cike auren, yana cike auren, ba a jima ba Allah ya kawo 'ya'yansa da suka rage duk aka aure su. Aure akwai alheri ko babu alheri?
Akwai, akwai.
To amma babban matsalan yadda yake, ana son ka yi adalci, ka riƙe su da adalci. Adalcin nan kuma wurin kwana da wurin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa. Amma akwai soyayya a cikin zuciyar da ba za ka iya ba. Yadda kake son wannan, kaga kana son wannan, ka daidaita ba zai yiwu ba. Kai ko kayi niyya, Allah ya ce ba za ka iya ba. Me Allah ya ce, Allah rama?
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Sai yaya?
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harasu. Allah ya ce ko kun so ku yi, ba za ku iya ba. Daidaita soyayya a cikin zuciya, kaga kana son wannan da wannan daidai, ba zai yiwu ba. Manzo Allah ya tambaye shi, a cikin mata duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha.
Allahu akbar.
Ya ɓoye ba. To a cikin maza wa ka fi so? Ya ce ubanta, mahaifinta Abubakar, mahaifinta. Kowa ya san wannan. Amma duk da haka manzo Allah mai adalci ne. Idan wato manzon Allah yana zaune haka kawai, sai aji yana addu'a kuma ga Khadija.
Allahu akbar.
Aisha ta ce, "Ban taba kishi da wata matan da ban zauna da ita ba, ban rayu da ita ba, amma da naji sunanta sai kishi rufe ne kamar Khadija." Manzo Allah yakan yanka dabba a kai wa kawayen Khadija, a kai wa kawayen Khadija. Wata rana manzo Allah na gida, sai ya ji an yi sallama, ana zaune, sai manzo Allah ya ce, "La Khadija."
Allahu akbar.
Ma'ana ga Khadija, a sai ba Khadija wace kanwata ce ta shigo.
Allahu akbar.
Saboda haka manzo Allah sai Aisha ta ce, "Ya Rasulullah, shin Allah bai canja maka wannan matan ba da wata?" Sai manzo Allah ya ce, "Wallahi har yanzu Allah bai canja ta da wani."
Allahu akbar.
Saboda haka manzo Allah na girmamawa. Kuma manzon Allah yakan raba abin da ya kawo gidansa, sai ya raba, ya raba da hannunsa, ce, "Wance zo ki ɗauka, wance zo ki ɗauka, wance zo ki ɗauka." Sai ya ce, "Ya Allah, hadha ma amliku, wannan shine abin da na mallaka, fala talumuni fi ma la amliku wa tamliku."
Na'am.
Ya Allah, kar ka zarge ni da abin da ban mallaka ba, kai ka mallaka. Shine soyayya a cikin zuciya. Ina son wannan fiye da wannan, ko ƴaƴanka. Akwai wanda in yi kuka sai ka ji kamar an soka ma zuciya, kuma ƴaƴanka ne duka.
Akwai wanda in ya roƙe ka ko ya tambaye ka, baka iya ce mishi ba za ka bashi ba. Akwai wani cikin sahabbai da ya ɗauko wani abu kyauta ya yi wa ɗansa, ya ce gashi ya ba ɗan. Matarsa ta ce ba zan yadda da wannan kyauta da kai ba sai an je wurin manzon Allah, Nu'man bin Bashir, sai an je wurin manzon Allah, in ya yadda da wannan shaidar na yadda. Ana zuwa manzon Allah ce wannan kyautan ka raba wa sauran ƴaƴanka? Ya ce ban yi ba. Sai manzon Allah ce ba na shaidan zalunci.
Allahu akbar.
Dole ku yi adalci tsakanin ƴaƴa. Saboda haka adalci tsakanin mata wajibi ne, mu yi adalci a tsakaninsu, amma zuciyarka ya zama wacce yake so fiye da wacce, wannan dole ne ba za ka iya ba. Sai dai wurin kwana, ka ba wa kowa kwananta, abinci, komai da za ka yi ya zama to, hatta in za a yi tafiya ma a gidan manzo Allah ƙuri'a ake.
Na'am.
A yi ƙuri'a, wacce take ƙuri'a sai ta ɗauka, da ita za a yi tafiya. Malam Kabiru Gombe na ba mu labarin wani malamin mu cikin malaman ƙungiya, malaman sunna.
Na'am.
Ya yi amarya, matansa ko biyu ne, ya yi na uku, sai ya zama kuma ya samu makaranta zai je karatu. Sai ce musu, to kun san annabi in zai tafiya ƙuri'a ake. To yanzu kuma yanzu tun da zan tafi makaranta zan yi ƙuri'a, wacce ƙuri'a ya fito da ita za a yi tafiya.
Na'am.
Suka ce to shikenan akar makalla bismillah. Sai ce to ku jira. Sai ya shiga ɗaki. Da ya je bayan minti kaɗan sai ya fito ce alhamdulillah, alhamdulillah, har an yi ƙuri'a. Suka ce an yi ƙuri'a mai gida? Ce wallahi Allah ya yi hukunci. An yi ƙuri'a, yanzu ƙuri'a ya fito amarya ce ta ci. Wannan ƙuri'a ya yiwu? Suka ce. Saboda haka shine INEC ɗin, shine polling clerk, shine agent ɗin kowa, shine kaza. To dole sai an yi haƙuri, sai an daure wurin adalci. Saboda haka Allah ya sanya su amana ne a hannunmu. A masallaci muka ɗaura auren da sunan Allah. Idan kun halatta farjojinsu da sunan Allah, ku riƙe su da amana, haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa. Wajibi ne mu kiyaye, to su ma suna da irin hakkokinsu, suna da abin da ya kamata.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Sannan
وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Saboda haka na san karatun zai zo a koma su ma ta yadda za su san hakkokin mazaje a kansu, kamar yadda yanzu aka yi ta magana akan shika, aka yi ta maganganu da ya kamata a kiyaye. Saboda haka ya ku uwa, wajibi ne mu kiyaye wannan. Sannan babban magana, aure yana da muhimmanci. In za ka yi aure, kowa ya tashi aure yana lura da abubuwa da yawa, kamar abu huɗu. Wani na lura da kyau, wani na lura da 'yar gidan manyan mutane, wani na lura da cewa tana da kuɗi, in ya aure ta zai huta. Shine Hausawa suke ce mijin wane ne? Mijin hajiya ko?
Mijin hajiya.
Duk wanda ya aure ta don kuɗi ba abin da zai ƙara mishi sai me? Sai talauci.
Sosai.
In ka aure ta don kyau, kyau na raguwa. In 'yar manyan mutane ne, ran da babanta ya yi murabus daga mukamin ko ya zama babu duniyar a hannunsa, ba za ka ga darajarta ba.
Sosai.
Amma in ka aure ta don addininta, za ka so ta. Kuma kana iya samun mai addinin 'yar gidan manyan mutane, kyakkyawa, ta haɗa abubuwa da yawa. Ko lura da addini. In an karanta mata Allah ya ce, annabi ya ce, za ta saurara. In ba ka raye, za ta ba wa tarbiyya 'ya'yanka. Kana cikin kabari, 'ya'ya suna maka addu'a saboda ka bar masu addini a bayan ƙasa. Hakan baya samuwa sai yayin da za mu yi aure mu zaɓo gidaje na addini mu yi auren a gidan. Ku kuma kar ku yi shiru, wai sai an zo an nema. Ka sa ido ka ga cikin matasa waye mai addini, waye mai ƙoƙari, kira shi ka ce zo ka auri 'yata wance. Haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Sayyidina Umar, 'yarsa Hafsa, shi da kansa ya taso ya zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ga Hafsa ko za ka aure ta. Kenan yana nema mata miji na ƙwarai. Sayyidina Abubakar ya shiru bai ce komai ba. Can sai ga manzon Allah da kansa ya zo ya ce yana son ta. Ƙarshe manzon Allah ya aure ta. Bayan auren Sayyidina Abubakar ya ce abin da yasa na yi shiru, na ji annabi ya taɓa ambatonta. Kaga abin da ya faru kuma gashi. Bai halatta a ce manzon Allah yana son wani abu ni in nuna alamar ma ina ƙaunar abin. Saboda haka a sai kenan gida na ƙwarai su ne ya kamata mu lura kafin mu yi aure. ‘Ya'ya na ƙwarai, matasa na kirki, mu sa ido, ba sai ɗan gidan wane wane ba, ba sai ‘yan ma, a'a, in yana da addini to mu yi ƙoƙari. Abin da ke wahal da mu, kaga ƙasa ya ta samma rikicewa, Za a yi zanga-zanga, a yi ta ƙone-ƙone a gari, a yi kira ga mutane matasa ku bari, su ce ba za su bari ba. In kun bincika, mafi yawansu ba su da iyaye,
Inna lillahi.
ko ba a same su ta hanyar aure ba. Duk wanda aka same shi ta hanyar aure, to yana girmama manya, yana sauraro ana gaya, akwai wanda zai gaya mishi ya bari. Amma wanda uwarsa da